Masu kyau guda uku, masu mahimmanci, masu ma'ana. Saboda haka muna alfahari da ita, muna fata sauran mutane da suka yi ɗalibci a nan jami'ar tamu ta Yusuf Maitama Sule University za su ci gaba da wannan aiki mai kyau. A wannan gaba ke muke so mu asasa wannan aiki da ta yi da ba da gudunmawar 50,000 da bata don da asasa.
Gashi nan 50,000 lakadan ba ajalan ba daga Yusuf Maitama Sule University. Sai wakilin Honorable Umar Ibrahim El Yakub, wato Alhaji Awwal Yusuf. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. A madadin Honorable Umar Ibrahim El Yakubu, tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya karamar kuma birnin Kano da kewaye, kuma mai ba mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari shawarwari kan harkokin majalisa, ya so a ce ya zo nan wannan taro, Allah bai sa ya zo ba. Yace amma a zo a faɗi sakonsa na naira 50,000 kan littattafai guda uku. Amma shi ajalan ne, abin lakadan ne, abin ajalan ne ba lakadan ba. Ya zo Allah su a za a kawo wannan sako. Salamu alaikum.
To Allah ya saka da alheri. Honorable Umar El Yakub ya aiko da pledge na 50,000. Allah ya saka da alheri. Sai Provost na Katsina, Dr. Aliyu Idris Funtuwa. Provost, bismillah. Muna marhaban ga malamin mu, yayan mu, Malam Ibrahim Khalil, kuma shugaban malaman jihar Kano, kuma attajiri, ni ma za mu kira shi. Ba jawabi zai na malanta ba yau, lanci mu zai mana insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban taro, manyan baki, a madadin ɗalibai wai na kwalejin ilimin tarayya Katsina, mun sai kofi biyu na waɗannan tafi guda uku a kan kuɗi naira 100,000.
Masha Allah. Kai, Katsinawa sun fito. Ko da yake fituwar Kano ce ko? Yawwa, godiya muke Provost, 100,000 kofi biyu na wannan littafi. Gashi masu rubutawa a zuwa karɓa. Shi ma lakadan ba ajalan ba. Muna godiya ga FCE Provost Dr. Aliyu Idris Funtuwa. Allah ya saka da alheri. Sai Honorable Sa'idu Gombe. Honorable Sa'idu Gombe yana kusa? A ci gaba da kawo mun sunayen waɗanda suke nan. A Sheikh Ibrahim Khalil. Bismillah mala. Ai ƙwarai kuwa. A bari ce Alhaji Ibrahim Khalil dai ya san kuɗi zai ba mu. Yau insha Allah an ga da mala. Yau za a aje. Barista ka gaya masa. Launching zai yi a matsayinsa na Alhaji. Ba karatu ba, a matsayinsa na mala. Muna neman mala ya taso a kwana ya mana nasiha ya kamata yi insha Allah. Bismillah mala. Barka mala.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni daman ni ba malami ba ne, ba jahili ba ne. Ba mai kuɗi ba ne kuma ba talaka ba ne. Amma idan har ana son in sai littafi, yanzu ni manomi ne, ko da yake mu ba 'yan gatan gwamnati ba ne. Yawa ba wani abu da muka ci nata. Da kuɗin mu muke yi. Da haka idan mun gama aikin masara, zan sai littafin nan guda uku da buhun masara ɗaya. Ya yarda da wani. Yawa. Amma waɗannan tafi da aka yi guda uku zai yi kyau a karanta su a gidan radiyo. Waɗannan kafafen gidajen radiyo, daman da ita Rahama ta Hajiya Fatima, daman wannan kai tsaye za a ji da talabijin ɗinta da radiyo. Haka ma kuma Freedom, haka ma Aminci, haka ma Pyramid, haka Radiyon Kano. Kamata yi waɗannan kafafen yaɗa labarai da muke da su a Kano, a sa waɗannan littattafai ana karanta su, ana yi musu sharhi. Wannan yana da matuƙar kyau. Na biyu kuma, su mata Su ya kamata dama su zama sun yi rubutu a game da abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum. Amma kuma mai martaba ya gama bayani mai kyau, bai yi magana tsufan ya mace ba, wanda kuma shine abin tausayi, da kuma tsufan ɗa namiji, wanda shi ma abin tausayi. Waɗannan mutane guda biyu, to mai martaba bai yi bayanin su, amma na tabbatar shi da Bala Muhammad, tun da tsohon ɗan jarida ne, zai muku bayani, domin tsufan mace yana da ban tausayi, amma tsufan ɗa namiji ya fi ban tausayi. Ita tsufan ya mace tausayin ta ƙwaya ɗaya ne, idan ya zama da ba ta da gata. Amma idan har ya zama da cewa tana da gata komai ƙanƙantarsa, to ita mace nan yatta, ƙanwarta, babarta, yarta, ƙawarta, aminiyarta, makociyarta za ta iya kulawa da ita. Amma shi namiji in ba matarsa ba, bai iya kulawa da shi. To haka da akwai magana sabuwa a wannan wuri da ya kamata. Kuma mutane da rubutu suke ci gaba, haka wajibi ne a tashi tsaye wajen rubuce-rubuce. Amma an tashi rubutun nan, a samu yadda zai zama rubutun yana da shauki, kana karantawa yana ɗibanka, amma kada ya zama a yi shi yadda mutum yana karantawa babu shauki. Sannan kuma su irin waɗannan littattafai, babban matsalar su shi ne da an gama talla yanzu zancen su ya kare, ko dai kuɗin ba su kai inda za a sake buga wani ba, ko kuma dama akwai basussuka, kuɗin sun tafi a can, ko kuma an gama buga su an ci kasuwa sun tafi. Wannan mai gidan dabino ko za a yi wa ƙalubale. Na gode.
Allah ya sa buhun masara ya zama buhun nan. Muna godiya, Allah ya gafarta bala. Sai provost na legal, Professor Balarabe Jakada, wanda Alhaji Awal Kara yake wakiltarsa. Bismillah. Da Allah ku riƙa saurarawa wa'anda an mutum ya yi jawabi ku rubuta da sauri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma shugaban kwalejin shari'a ta addinin Musulunci ta Malam Aminu Kano.
Jama'a, bakinmu suna jawabi, dan Allah a yi shiru. Ba sarrafa lemo idan ba za a yi a hankali ba zan sa a daina. A yi shiru, a ba sai an tambaya ba, tunda za a ba kowa, kowa ya shiru. Bakinmu suna jawabi, a saurara, a saurare su.
Assalamu alaikum. Ya ba da umarni kan cewar ya sayi wannan littattafai guda uku, kwafi hurhudu kowanne, kuma kowane kwafi ɗaya a kan kuɗi ₦4,000. Idan kai jimla zai baka ₦36,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Allah ya saka da alheri. 36,000 daga provost na Aminu Kano School of Islamic Legal Studies. Farfesa Aisha Garba Habib ta aiko da gudunmawa kwafi daidai ₦10,000. Farfesa ce a Yusuf Maitama Sule University ita ma. Muna godiya ƙwarai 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 da gaske, Professor. Inda so samu ne, tun lissafin zance ne akan mata, ko za ki zo ki sai kalma ɗaya biyu, ai ba zai yi gaba ɗaya taron nan a ce ba a samu wanda za ta yi magana a madadin mata ba, alhali littafi guda biyu na mata ne, kuma ɗaya ne na 'yan maza almajirai, su ma 'ya'ya ne ga mata. Saboda haka wajibi ne Profesa ki zo ki sa albarka a wannan waje da ake wannan jawabi. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, gaskiya a wayannan littattafai da aka buga muna murna da su, kuma da akwai ilimi da yawa a ciki, wanda ina fata sauran mataye musamman za su karanta su dudduba abubuwan da suke ciki, da akwai recommendations da ta bayar, sannan sauran malamai mata ma za su karanta, ya zamanto duk abubuwan da suke ciki masu amfani an yayyada, ya zamanto an samu dai an yada ilimin, kowa ya san Menene wa ƙalubalen da mataye suke samu a wannan lokaci, kuma ta yaya za a yi a kawo solution ɗin wayannan abubuwa? Allah ya sa albarka a ciki. Alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Akwai wanda yake bai aiko da sunansa ba kuma yana so ya ce wani abu? Barista, Barista, Barista Abdullahi, tun da ne sarki ya gaba, na san za ka iya magana yanzu. Dama da yanzu ne ba zan kira ka ba a gaban sarki. To amma yanzu tun da ya tafi, kai ma sai ka zo ka ce wani abu. Bismillah barista, ƙwarai da gaske. Yawwa. Kamar na faɗa tun farko, barista na cikin waɗanda suka taimaka wa wannan marubuciya ƙwarai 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 da gaske a wannan shirye-shirye. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Godiya ta tabbata ga Allah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waya biyu ma suka yi sun tau.
Wato
ce to muna nan dai muna jira.
Babban farin ciki na
A ya zan gaya muku.
Wannan rana kuma aka samu aka yi kaddamar da waɗannan littattafai masu albarka guda uku. Ina godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka har aka samu wannan nasara. Kuma a madadina na sayi littattafan nan guda uku a 25,000. Kuma Ado Bayero Foundation sun sayi littattafan guda uku 25,000.
Masha Allah. Masha Allah, Barista Abdullahi Ado Bayero shi kansa ya saya 25,000. Mu'assasa da suka kafa saboda tunawa da mai martaba sarki marigayi, wato Ado Bayero Foundation, wanda yake shugabanta, ita ma ta saya 25,000, ma'ana gaba ɗaya 50,000 kenan. Allah ya saka da alheri. Kuma sannan ƙoƙarin da yawa marubuciya shi kuma ya fi ƙarfin a sa masa farashi. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Akwai sauran waɗanda suke son su jawabi? Dr. Ibrahim Ilyas, Dr. Ibrahim Ilyas, bismillah sa. Daga shi ma daga Yusuf Maitama Sule University. Daga ni sai Professor mai sharhi littafi ne kawai daga biyu ke. Duk yan North West ko daga ɗaliban ku ce shi yasa na gane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Masu girma manyan baki, mai girma Hajiya Mariya Inuwa wacce ita ta gabatar da wannan littafi, ‘yan uwana ɗalibai da sauran masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu shakka wannan rana ce ta farin ciki, kuma za mu yi amfani da ita wajen ƙara jawo hankalin 'yan uwa, wajen ƙara lura da ƙoƙarin da wannan marubuciya ta yi wajen rubuta waɗannan littattafai guda uku. Sannan wato wannan ƙalubale ne musamman ga 'yan uwanta ɗalibai waɗanda suka fita tare. Hakika Malama Mariya Inuwa ina daga cikin wato malaman ta waɗanda suke very close to her, muna kusa da ita sosai, kuma hakika ta nemi taimako na sosai wajen wannan rubutun, ta ba da gudunmuwa ta a wasu ɓangarori na wannan rubuce-rubucen nata, musamman abin da ya shafi ɓangaren almajiranci da bara wancan littafin ne. So ƙalubalen da yake wajen su 'yan uwanta shine idan mun kalla ta rubuta waɗannan littattafai guda uku ne fa a abin da bai wuce wata 6 zuwa wata 7 bayan fitarta daga makaranta. Ma'ana wannan ɗan lokacin da ake amfani da shi daga lokacin da mutum ya gama makaranta yana jira ya tafi sabis ko wani abu, ɗan wannan lokacin ta amfani da shi wajen rubuta waɗannan littattafai. Kaga wani can yana can bai ma san kansa ba, bai san ma me ya kamata ya, amma ta squeezing time sai amfani da wannan dama wajen rubuta waɗannan littattafai ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wato mai martaba ya yi maganganu masu yawa gaskiya, amma ni na ga a cikin abubuwan nan, kamar yadda Malam Ibrahim Khalil ya faɗa, rubutu mu al'ummar mu gaskiya wata al'umma ce wacce za ka iya cewa ta kai wani level da kusan ta daina jin magana ma. Duk abin da ta karanta tana barin sa ne a wurin kawai. Tana buƙatar alhadid wannan, tana buƙatar enforcement, a riƙa tilasta mata ta wasu abubuwa.
Duk magana da mai martaba sarki yayi, wato gaba ɗaya ce ya bari cewa duk irin waɗannan rubuce-rubucen da doka da za a kafa da sauransu, da duk yadda kake so ka kawo gyara a cikin al'umma, to ɗan ba fa madafan ikon a hannunka suke ba, sai dai ka mutu da bakin cikin wannan ƙasar, saboda gyara ba zai yi yadda kake nufi. Wannan kuma na faɗin sa a matsayin na wanda ya shekaru sama da 12 a ƙasar waje, ya je ga yadda tsari yake tafiya. To a nan duk maganganun da za ka yi ba za ka ce ka da al'umma abin nan ba. To amma gaskiya al'umma gwara a samu wanda zai zo ya gyara wasu abubuwa. A taƙaice na sai wannan kwafi ne lecturer a Najeriya da kuwa san yayi lecturer ne amma irin na Najeriya, saboda haka na sai kwafi uku a kan ₦10,000. Allah ya ba da shi.
Wannan lakara ya fito, Allah ya saka da alheri. Kuma gashi lakada ya kawo, alhamdulillah, ka mika musu a bi shi da kwafe kwafe din tafansa a yanzu yanzu nan. Ina dogarai, ina dirbin iya, ina maganar wace ce marubuciya babban ƙasar kuma a Kano, Balaraba Ramat Yakubu. Tunda farfesa ta yi magana, sai mu kirawo Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, marubuciya kuma mashiriyar fim, ta zo ita ma ta sa albarka na aljihu da na baki, insha Allah.
Akwai sako daga Kabir Muhammad Asada, mawallafin mujallar Murya Arewa, ya ce matsalar mota ce daga Kaduna bai samu zuwa ba.
Eh, ga suna, ga suna.
Sai kwafi ɗaya ko ce set ɗaya ₦20,000. Na akwai Honorable Altina Kati, shugaban hukumar scholarship na Sokoto, shi ma ya sai kwafi biyu wato set ₦20,000.
Ku bani receipt. Ko ne uku? Kwaya uku ya ce.
Jimla shi ne naira dubu.
Kwaya uku.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan rana rana ce ta marubuta.
Yawa oga?
Alhamdulillah.
Ya sani.
Maza kun ji abin da mai martaba sarkin Kano ya ce. Don haka daga yanzu ba kayan da babu raye da ya faɗa da insha Allah. Kamfani na Ramat Production ya sayi kwafi uku a kan 10,000.
Maryam.
Kun san mu marubuta ba kuɗi ne da mu ba.
Sakatare, ga wani yana so zai wai an zai rubuta.
A yi
Me?
Zai rubuta, yana so zai kwafi.
Allah ya saka da alheri. To Allah ya saka da alheri. Dana duk wanda yake da wani sako ko yana da wani bayani, idan bai samu dama ya hau nan ya faɗa ba, insha Allah ga takarda nan sai ya rubuta. Ƙarfe 1:30 ta yi kuma aka muka yi shirya Allah ya tashi.
To, ban kula ba.
Da Allah za ba mu dan minti ɗaya. Ita marubuciyar za ta jawabin godiya, tana ƙofa tana interview da yan jarida. Da Allah ya sauri a damar da ita. Ai sauri a damar da ita. Sai ƙarshe sai shugaban marubuta na jihar Kano gaba ɗaya, wato zai yi ɗan lokaci da sa albarka kafin marubuciya ta zo. Malam Zaharaddin Kaza, bismillah. Shugaban marubuta na jihar Kano gaba ɗaya zai yi magana a madadin yan uwansa marubuta na jihar Kano, da na kirkira da na gaskiya. Daga nan kuma insha Allah sai jawabin godiya daga ita marubuciya insha Allah.
Production, Mat Production, Mat Play.
Gaban taro, manyan baki, mahalarta taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Hakika wannan rana ce ta farin ciki, kasancewar an samu mace da ta yi rubutu a kan wasu ɓangarori da suke damun al'umma. Kusan masu jawabi sun yi jawabi da abin da za a faɗa an faɗa. Mu dai fatan mu cewa marubuta su kalli wannan sashe guda uku da aka yi magana a kai, wanda suna daga cikin matsaloli su ne kusan tushe na matsalolin da muke fama da su. A matsayin ƙungiyar marubuta, mu babban gudunmuwar da za mu ba da ga wannan marubuciya shine za mu ba da fom na wannan ƙungiya zuwa ga shi Ardo Ahmad Gidan Dabino, wanda zai bata wannan fom ɗin ta yi rijista don ta zama cewa ta shiga wannan ƙungiya. Muna fatan cewa idan ta shigo cikin.
Ya zama salo da ake amfani da shi wajen isar da sako, ya zama salo ne mai jan hankali ba mai gundura ba. Muna fatan cewa da shigo za ta fara wannan, ana mata fatan alheri, Allah kuma ya sanya alheri a cikin wannan.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Ma Zahraddeen Kalla shi ne shugaban marubuta na jihar Kano baki ɗaya. Ana sanar da dukkan waɗanda suke wannan wuri cewa kowa zai iya sayan wannan littafi. Kowanne kwafi ɗaya ₦500 ne. Kowanne kwafi ɗaya ₦500 ne. In an bar nan kuma ko a gidan dabino da sauran gidajen littafai, kantinan littafai, insha Allah za a samu. Sanarwa daga wato Alhaji Salisu Bafayo na wato Freedom Radio, ya sayi kwafi guda uku ₦10,000, muna masa godiya. Sannan Alhaji Faruk Muhammad ya sai kwafi ɗaiɗai, ya saya gaba ɗaya ₦5,000, ga su kuma ya kawo, sai a zo a karɓa a kai masa kwafi ɗaiɗai. Sannan kuma ya faɗa shi kira Alhaji Ali Muhammad Imam, alhamdulillah, ashe ina na tare da mu, ya zo ga alkawar ga wato saƙonsu Liman Ɗan Amu Foundation, kwafi biyu guda wato ya saya, sun saya ₦50,000. Shi kansa Alhaji Ali Muhammad Imam ya sai kwafi biyu gaba ɗaya ₦50,000, jimla ₦100,000 daga Alhaji Ali Muhammad Imam da Liman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Mafi daidai haka.
Manyan baƙi, marubuta da sauran 'yan uwa da abokan arziki, iyaye, yayye da kakanni.
Duka dai na manta da oho dai a cikin lissafin yake. Ni dai na san ba kuɗi na ba ne. Me wannan?
Da farko Ina mai amfani da wannan dama da nemi afuwa ga manya-manyan baki da marubucin wannan littafi da aka gayyata na zuwa wannan waje a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kammalawa, wanda ni fata na ko da a waje muka haɗu da ku, akalla za a san cewa an karrama wannan takardar gayyata da aka tura.
Ba ni receipt.
Dalilai da yawa waɗanda suka sha kaina ya sa dole dole ba zan iya zuwa wannan waje ba akan lokaci. Ina fatan ga baki ɗaya za a yi mana afuwa. Na biyu, mu miƙa saƙon godiya ga marubucin wannan littafi, wanda irin asalin karamar kuma birnin Kano ce, unguwar Durumin Iya, da kuma wanda kamar ƙila yadda nake jin labari shi rubuta wannan littafi shine Ado Ahmad Gidan Dabino, wanda abokin aiki ne. Lokacin da na aiki a gidan rediyon Freedom Radio, na zama ɗaya daga cikin wanda suka ringa naɗar shirye-shiryen da ya ringa gabatarwa akan fasahar rubuce-rubuce. Na uku, na ƙara ƙarfafa wa marubuta gwiwa akan sauyi da aka samu na fannin karance-karance. Ba lacca zan gabatar ba, amma na san tun daga jaridu na takarda da ake bugawa da littattafai da ake rubutawa, bayan shigowar na'urar, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa da sauran abubuwa, sai zama da cewa wannan kasuwa ta fara baya. Domin idan mutum ya ce zai yi ne don ya samu wani abu, to a ƙarshe kuma zai zama da cewa an daina gaba ɗaya. Amma kuma ɓangare na al'umma wanda su kuma ba za su iya dubawa a na'ura mai ƙwaƙwalwa ba, sannan tarihi yana saurin kushewa idan an basha na mai ƙwaƙwalwa. Wannan sai mu ɗauka cewa a matsayin duk abin da ake yi na ɓangaren rubuce-rubuce, za a ɗauka ne a matsayin gudun al'umma, ba kamar yadda aka ɗauke shi a baya ba a matsayin sana'a mai sunan sana'a. Wannan dalili yasa muke ganin cewa duk lokacin da aka kira irin wannan, da ikon Allah da girman Allah, ko an same ni ko ba a same ni ba, zan yi ƙoƙari na ga cewa ko da ban zo ba, na turo da wani a madadina. Aƙalla zai zama da cewa an ƙarfafa ma waɗanda suka wannan al'amarin gwiwa.
Ƙarshe, an ce yayyuna sun gabatar da jawabai da iyayenmu kamar Malam Ibrahim Shekarau sun ƙaddamar, Accountant General ya ƙaddamar, ɗaya yayin namu da Taɓa Mabuci ya ƙaddamar, wanda ga baki ɗayan su yayan shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari. Wannan dalili yasa na ɗan nemi wato samun ilimin abin da aka yi, domin duk lokacin da ka zo wajen irin wannan taro ya kamata ka kalli gaba, ka kalli baya. Idan na ƙasa da kai yayi wani abu, sai ka yi daidai da shi ko shi, amma idan na sama da kai yayi wani abu, to kar kai karambanin tsallake shi, ka yi ƙoƙari ka tsaya ko daidai shi ko ƙasa da shi. An tabbatar mun cewa Malam Ibrahim Shekarau ya yi, to ni ma Ƙaramin abin da Allah ya bani.
Kai ne ƙaramin su. Kai ne babban su. Kai ne babban su.
Akwai Speaker Femi Gbajabiamila, shi ma an gayyace shi, amma ban san wanda aka turo ba. To amma ko ya turo ko bai turo ba, ni ma na wakilce shi a yanzu, amma ban sanar ba, sai dai daga baya na sanar. Zan ba da ₦100,000 a madadinsa. Ni kuma a madadina sai na ba da abin da ragowar yayyuna suka bayar, ₦200,000. Na Allah ya yarda zan yi ƙoƙari kafin na koma zuwa Litinin za a ba da wanda za a bayar, zan ba da ₦300,000. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya sa za a ci gaba da taro lafiya, a kammala lafiya. A ƙarshe muna neman daga nan kuma ya mana uzuri, wallahi za mu je ta aziyoyi da abubuwa, kuma gobe zan bar ƙasar nan. Ina fatan ni ma za a bani dama na ƙarasa daga wannan lokacin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Foundation shi ma gashi a kawo. Marubuciya ta zo kusa, za ta jawabin godiya maza. Masha Allah, marubuciya, bismillah mana. Lokaci yayi a yi saboda mutane lokacin sallah. Mun yi mutane alƙawari 1:30. Ko ka miki da speaker ne, haƙuri za ki zo ki jawabin ta cike takardar daga baya. Ina yake Munzali? Sauri, sauri, sauri kafin ta iso. Ina yake? Bismillah, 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 sauri. Yawwa. Duk wanda ya kawo sako ana mara da shi, kowa ya yi sallah an dawo. Bismillah, ina yake? Yawwa, bismillah. To, na da fara da fara.
Assalamu alaikum. A matsayina na wakilin alaikum.
Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Sai jawabin godiya daga marubuciya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa iyayena, ‘yan uwa da abokan arziki da manyan baƙi da suka halarci wannan taro. Ina yi mana barka da zuwa, kuma ina yi mana godiya. Ina yi muku godiya da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ina godiya ga abokan aiki na, su ne 'yan kwamitin ƙaddamar da wannan littafi, wanda tare da haɗin gwiwar su ne da taimakon su ba dare ba rana har Allah ya kawo mu wannan rana, kuma alhamdulillah muka yi taron nan cikin nasara. Kuma ina fatan kuma za ku taya ni gode musu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bai da kowa gida lafiya. Na gode.
Masha Allah. To a ƙarshe, alhamdulillah, 'yan ajin shari'a class 2002 legal sun sayi kwafe biyar biyar na waɗannan littattafai guda uku a kan ₦20,000 gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri. Sakataren kwamiti zai mana addu'a, zai share komai da komai, sai mu fita sallah insha Allah.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Account nawa ake bayarwa?
Sun ce za su ba da takarda. Tambayi chairman, ba su yi takardar ba sai na ba da.
Din ne ban gani ba, amma kawai.
Malam Falalu, Malam Falalu.
Malam Falalu.
Eh, akwai.
To ba mu. Sai wannan ko? Sai kwafi ya bayar. Ya ce kwafi uku. Kinga, kinga, ba mu kwafi uku. Ko kuma sai na kai ya cike za a kawo ko?
Kwafi ukun da ke. Mubarak.
Mubarak, Mubarak, Mubarak.
Takarda ta
Shaban Ibrahim Sharaɗa ya aiko. A ƙarago shi ya zo, muna tafiya tun da an yi ya ƙara so, dama ya aiko da uzuri cewa yau yana da abubuwa da yawa, to ya ƙara so insha Allah. Ya mu wanda rabin Shaban Ibrahim Sharaɗa, bismillah.
Wannan kwafi biyu ga kuɗinsa.
Ya ci sakatare. Tijjani za ka kaddamar ka ba da wani abu. A ba za a ba wani yau ake yau ba wani kake wa a zuciya Na wannan abin da ya shigo.
Kwafi uku uku. Maza ya kaji ne ba shi wannan ina son kwafi ina rayuwar ya mace, rayuwar ya mace ga kuɗinsa. Wannan kuma ina son a bani kwafi uku, kwafi uku na ko kwafi ɗaya na kowane. Na siyar, ni ne na siyar musu.
Kowanne ɗaya guda uku.
Na account.
A 10,000 na account ɗin da na bashi. Bafayo.
Ok, na Bafayo.
Eh, ya bayar.
Bafayo.